Duk da matsalar tsaron da ake fama da ita a gabashin jamhuriyar Nijar tun shekarar 2015 wacce ta dagula walwala da jin daɗin al'umma. A birnin Difa da ke zama shalkwatar yankin, sannu a hankali al'amura sun fara dawowa cikin hayyacinsu, kamar a nan babbar kasuwar birnin. To sai dai a yayin da ake son barka a game da fara samun daidaituwar al'amura a faɗin yankin, wani sabon yanayi na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa ya jefa al'umma cikin halin la'ilaha ula'i.
Gaskiya tsadan rayuwa muna katutu a garin ma. Komi tsada gare shi, abin baya tabuwa ma ga talaka. Kayan abinci dai dukkansu sun yi tsada. Hatsi ya yi tsada, dawa, masara, komi da komi dai da kayan miya dukkan komi sun yi tsada. Mai baya ma tabuwa. Kawai dai mutane ba su mutu ba ne dai suna raye.
Yayin da magidanta suka fara ɓara a game da tashin farashin kayayyaki, musamman ma na masarufi, 'yan kasuwa na alakanta abin da faduwar darajar naira wacce aka fi amfani da ita a yankin.
Kayan ba farashi ba ne ya hau, canji kin nan shine da ya hau kin shine dai mutane kamar suke gani kayan nan ya yi tsada. Farashi ba shi ba ne ya hau. Gaskiya abin da aka sai da a naira 50 yanzu dai in kana saya ya kai naira 200 haka. Duka da canji kin nan shine ya kawo da harkokin nan duka ya cakula.
Dama dai yankin na Difa na dogaro da kaya masu shigowa ne daga Najeriya da kuma sauran sassan Nijar. Kuma ko baya ga faduwar darajar naira, waɗansu 'yan kasuwa na kallon tsadar rayuwar ta wasu fuskoki, musamman ma annobar corona da ta tagayyara duniya.
Wai ba ma kayan naira kaɗai ba ma, abin da yake zuwa daga yamma ma. Ka ɗauki misali kamar shinkafa, mai, spaghetti, kuskus da miye, irin waɗannan abubuwan ma duka a sefan ma sun ƙara kuɗi. Muna tsammani ko annobar corona ko matsalar hanya. Ka san irin wannan kaya na sefa wannan daga Cotonou ake kawo su. Don ka kenan in hanya ta samu wani matsala, wani kayan yankewa yake yi. Da kayan da ake kawo muna daga yamman da kayan Nigerian, kowanne in ka taɓa da sai dai ya ƙara kuɗi. Kuma kuɗin babu su a hannun mutane fi sabilillahi.
Su kansa 'yan kasuwar da dama ba su da farfadawa daga dogon suman da matsalar tsaro ta saka su ba, wannan sabon al'amari ya dagula masu lissafi.
Shi da ma duk abu in ya hau to ciniki zai kwanta. Sadan ne ke sa wato babu kasuwa. Komai rumus zai kwanta. Kuma ko ka samu ka abin kasuwa da sefa na naira za baka. Naira kuma an ba ko nawa ne ma ciyawa ne. Faɗuwa ne abu ba daɗi. Kowane kaya in dai da naira zaka amsa kai da riba iya da wuya. Ko dabbobi da mahauta suna yin kama akwai asara ciki.
A yanzu dai al'ummar yankin Difa ta zuba wa sarautar Allah ido tare da fatan ganin sauyi nan da ɗan lokaci idan aka fara sayar da kayan gonar da aka noma a kasuwannin yankin, abinda watakila zai rage musu raɗaɗin wannan ukuba.